Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace, wallafar Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, ku danna ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Duban su ne na ce, ina ruwan su Solobiyo an samu baki, na faɗa ƙasa-ƙasa, ido ya zuba min kamar mai karantar abin da nake faɗa a leɓɓana. Kau da kaina na gefe don ba zan iya jure wannan kallon ba. Saminu Dillali ne ya duban, wato Hajiya Ƙamshi, wannan shi ne Amjad, ɗan Alhaji Majid Arab. Shi ne kwamishinan kuɗi na yanzu, kuma mahaifinsa shi ne mai filin da kika shigar da gidan gonarki cikin filinsa. Lokacin da kika fara aikinki ba na gari, sai da na dawo na tarar da gini har an yi rafta, ana ƙoƙarin sanya kwano. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na tafi gurin Alhajinki, don na san shi ne mai filin, ina kuma da tabbacin shi ne zai gina filinsa. Amma abin mamaki, da na same shi da zancen sai ya ce shi bai san an shiga filin Alhaji ba, don haka ni da shi muka fito muka zo gurin. Na nuna masa, ya ce tabbas an taɓa filin mutane, amma zai kira ki ya ji garin yaya hakan ta kasance. In ba ki manta ba, muna cikin maganar kika fito za ki wani gurin. Mahaifinki ya kira ki ya ce na miki bayanin abin da yake tafe da ni. Kika ce mai filin kike son gani. Shi ne na gaya ma Alhaji ya zo ya gani, don kar ya ji a gurin wani, gara ya ji daga gare ni. Shiru ne ya biyo bayan maganar. Numfasawa Safwan ya yi tare da cewa, Ƙamshi, ga mu mun zo muna son mu ji dalilin ɗiban filin da ba naki ba, sannan ba tare da izinin mai shi ba. Safwan ya yi maganar yana tsare ni da ido. Ni ma idon na sanya masa sannan na ce, filin na san ba nawa ba ne, domin sanda na tura a nemo min kai Baba Saminu aka tarar ba ka gari. Ni kuma ka san ba zan tsaya jiran ka har sai ka dawo ba. Don haka na ce a ɗebi duk yanda zai yi a filin, in ma duka filin za su ɗiba kar su ji komai a ɗiba. Duk randa mai filin ya bayyana sai ya yi ma filin kuɗi na biya shi kuɗinsa. Ko a tunaninku zan ci filin haram ne? Sam, iya abin da na ɗiba shi zan biya. Ba zan yi ƙarya ba, don sai da na sa aka duba min yawan yanda na ɗiba. Don haka ku nake sauraro, sai ku yi kuɗin filinku, ni kuma a shirye nake na biya ku. Na yi maganar tare da ɗaga kafaɗa. How dare you? Ke har kina da kuɗin da za ki biya mu ne? Waye ubanki da kike taƙama da shi? Me kika mallaka da za ki ce za ki biya mu? Kawai a tunaninki kin waye ne har za ki iya tsayuwa a gabanmu kina wannan fitsarin da wani gantalalliyar fuskarki? Ya ƙarasa magana tare da buga tebul ɗin da muke kai, ni da Baba Saminu, sanda muka razana. Amma na dake na dube shi na ce, yana daga cikin abin da ya sa na ce ba zan yi magana da kai ba. Ko yanzu ma albarkacin Baba Saminu ka ci na tsaya ɓata lokacina na saurare ku. Don haka mai filin zai iya zuwa ya samu. Na miƙe na yi tafiyata, na kai kusa da ƙofar da zai kai ni cikin gida, na ji an fusgo ni. Ya haɗa ni da jikin bangon ƙofar, cikin kakkausar muryar shi ya ce, uban waye ya baki izinin tashi ina magana? Wa ya gaya miki in ina magana ana dakatar da ni? Ya zare min idonsa, duk da maƙure nin da ya yi bai hana ni magana ba. Na ce, an tashin maka, kai waye da zan zauna a gurin? Kuma ka gaggauta fita min daga gidan gona, ragon namiji kawai, mai faɗa da mata. In ka cika namiji ka je ka yi da namiji. Idonsa ne na ga sun yi ja, jijiyoyin kansa sun fito. Ya ce, dama ina neman ki na satar da kika mun. Yau za ki gane ke ƙaramin mara kunya ne. Duk da haka bai cire hannunsa daga shaƙe min wuya ba. Ɗayar hannun na ji a jikina yana yawo da shi yana shashafa ni. Sannan ya kafe ni da idonsa masu kamar zai yi barci. Jikina ne ya ɗauki rawa ina zaro ido waje, me haka? Ba na son iskanci, in iskanci kake so ka je ka nemo 'yan iska irinka, ba ni ba. Ina maganar ina riƙe masa hannu na ce, wallahi Allah ya isa taɓa min jiki da kake yi, kuma ka.
Ban ƙarasa ba na ji bakinsa a nawa yana min wata irin tsotsa. Ture shi nake yi amma na kasa. Wuyar shi na kama na yakushe shi tare da dukan shi, amma gayen nan ya ƙi bari na. Ya jima yana shafa ni har da zura hannunsa ta cikin rigana yana shafo albarkatun Fulani na. Ya matse sanda na ce wash, hawaye masu zafi suna tsiyayo min a fuskata. Gashi ya riƙe min baki sai tsotsa yake yi. Ya ƙi bari na, sanda ya gaji don kansa ya sake ni tare da tura ni gefe na faɗi a gurin. Ya duban da idonsa wanda gaba ɗaya sun canza launi ya ce, "Duk ranar da kika ƙara kirana da ragon namiji ki sani ba wannan zan yi ba, asalin mazantakar zan nuna miki, don sai na sauke miki nauyina, kin ji, sai kin bambance rago da ba rago ba, shashasha kawai. Sannan ki kuma tabbatar da kin rushe wannan haukan da kika gina a cikin filinmu nan da kwana 3, in kika bari na dawo baki rushe ba, sai na sa an rushe min gurin gaba ɗaya." Miƙewa na ina mai zub da hawaye, duk da jikina ɓari yake yi, na fara tafiya sanda na zo dab da shiga sashin Kakus. Na dube shi na ce, "In ban da ragwanta babu abin da ka sani, in ka isa kana son ka nuna kai wani ne da kanka ya kamata ka zo ka rushe, ba wai ka sa wani ya rushe ba. Ɗan iska soloɓiyo kawai wanda bai iya komai ba sai dai a masa." Na arta a guje cikin gida don ganin ya fara tahowa cikin zafin rai. Hakan ya yi daidai da ƙarasowar Safwan gurin. Biyo bayana ya don bai san hanyar ina na bi ba, sai ganinsa ya yi a harabar cikin gidan Kakus wanda ya daidai da fitowarta ta ga menene ya biyo ni. Na shigo haka da mugun gudu kuma ban tsaya ba sai ɗakina. Na turo ƙofa, shi ma Safwan a lokacin ya kawo cikin gurin. Kallo Kakus ta bi su da shi. Sannan ta juya tana kallon ƙofar da na bi, ta sake juyowa tana kallon su. Duban su Kakus ta yi sannan ta gyara tsayuwarta ta ce, "Ku kuma daga ina za ku shigo min kanku tsaye ba tare da neman izini na ba, sai ka ce wasu kwartaye?" Ƙarasowa suka yi suka tsuguna. "Mama barka da safiya." Amjad da Safwan suka miƙa ma Kakus gaisuwarsu. Sannan Amjad ya ce, "Mama, tare muke da yarinyar nan, ita ce ta ce mu shigo don mu gaisa da ke." Safwan ya ɗago yana kallon abokin nashi da mamakin ƙaryar da ya. "Au tare kuke shine don sakarci ta yi wucewarta ciki kamar wacce aka biyo. Oh, wai ni ko yaushe za ki bar halinki na ƙin kula samari ne?" Amjad ne ya taɓa baki, "To yaran nan kwa tsaya daga nan, ku shiga daga cikin falo mana, ai ba kwa zauna daga waje ba." "A'a mama, daman gaishe ki za mu yi, wataran za mu zo mu miki hira," cewar Safwan. "Ai ko ba za a yi haka ba, maza ku shigo, duk da ban san daga ina kuke ba, ai kwa ɗan huta. Maza ku shigo ciki." Miƙewa suka yi suka cire takalmansu suka bi bayanta. Da shigansu wani sanyin AC ne da daddaɗan ƙamshi ne ya yi musu maraba. Kujera Hajiya Kaka ta nuna musu tana mai zama ta ce, "Bismillah, ku zauna, bari a kawo muku abin taɓawa." "Ba komai mama, mun gode," cewar Safwan. Da ido Amjad ya bi falon da kallo. Duk da ba wani kaya masu tsada ba ne a falon, amma sai tsarin falon ya burge shi. Don kujeru ne masu ƙaramin ƙarfi, sai gefe TV ne plasma mai girman 32 inches. A tsakiyar falon kuma dadduma ne shimfiɗe, sai tebul a kan daga can gefe dining table ne shi ma samansa an shimfiɗa farin ƙyalle an goge shi, sai ɗaukar ido yake yi. A kusa da shi an yi wani durowa kamar kwaba, gabansa na gilas an jera plate a ciki da cups, sai wani abu shi kuma an zuba spoon a ciki, shi ma a goge yake tas. Ko'ina ka kalla a falon fes yake ba ƙura. Sunkuyar da kai yayi yana taɓa wayar hannunsa. Safwan ne ya dubi Kakus ya ce, "Gaskiya mama kina hutawa abinki, ki ji sanyi mai daɗi kamar kar na fita. Rana waje kuwa kamar mutum ya yi yaya don zafi. Hmm. Kai dai bari ɗan nan, ana zafi kam kwana biyu da alama ruwa ya fito ko yana shirin yi mana bankwana." "Gaskiya kam," inji Safwan. Ta juya tana kallon kicin. Bata hango Kubura ba ta ce, "Ikon Allah, kar dai ƙamshi bata fito ba ne har yanzu, ta bar ku baki bushe. Kubura, Kubura, wai me kike yi a ciki ne?"
Da kika kasa fitowa har yanzu? Shiru ta ji ta sake ɗaga murya, "Ƙamshi, ƙamshi, wai ba kya ji na ne ko kuma halin naki ne ya motsa?" Miƙewa ne daga kwancen da nake don jin kiran Kakus ya yi yawa. Na nufo ƙofar ina mai cewa, "Kai Kakus, wai ni wane irin kira ne haka fi sabilillahi? Wai shin baki san yawan kira na sa tsufa ba ne? To gaskiya ni ban tashi tsufa yanzu ba. Sai ki bari ni ma na ci nawa zamanin," na faɗa ina mai ƙarasa fitowa falon. Dukansu ido na ga sun zuba min, wani kunya ne ya kama ni. Don kayan da yake jikina wata 'yar top ce sai gajeren wando wanda iyakacinta gwiwata, don shi ne a jikina. Daman sai na sanya dogon hijab mai hannu wanda ya je min har ƙasa, shi ya sa na fita haka. Kuma na yi la'akari da a cikin gida ne kuma ba jimawa zan yi ba. Daburcewa na ina mai son juyawa, na ji Kakus ta ce, "Ina kuma za ki je? Ki zo ki ba su ruwa da abin motsa baki shine za ki juya?" To ni Kakus a haka kike son na je ɗauko musu ruwan wai? Na yi maganar ina mai bubbuga ƙafana a ƙasa. Sannan na juya ciki. Ikon Allah, da wani munafikin ne ya ce ki fito haka? Ka ji min yarinya. Fitowa na da himar ɗin ɗazu na wuce kicin na ɗauko musu Coca-Cola guda biyu. Sai dambun Kakus da ta yi ta ɓoye a kicin ɗin na jera a kan tire mai girma na kawo musu a kan tebul na ajiye musu. Zan juya na ji muryar shi ya ce, "Mama, bata zuba mana ba za ta wuce." Ya yi maganar kamar ba shi ya yi ba. Harara na bi su da shi ina mai tsine masa a zuciyata. Yi ne kamar ban ji shi ba. Kakus ta ce, "Ba za ki zuba musun ba kuwa?" Juyowa na ina turo ɗan ƙaramin bakina. Safwan ne ya ce, "Bar shi ma abinki ƙamshi, zan zuba mana." Ya yi maganar yana buɗe gorar Coca-Cola yana zubawa a kwaf. Zan tafi ta ce, "Wai ina za ki je ne ga baƙi kin yi, shi ne za ki wuce wa, ni kam ba gurina suka zo ba. Ke dai da suka zo gunki sai ki yi ta zuba, amma kar ki sanyo ni a ciki." Na wucewa ta ciki ina mai jin takaicin ɗan iskan nan don har ga Allah yanzu tsoro yake bani. Bani ƙaunar wani abin da zai haɗa mu. Bayan wucewa ta Safwan ya dubi Kakus ya ce, "Mama, amma wannan jikar ki ce?" Ta ce, "Ƙwarai, duk cikin jikokina babu kamar ta, domin Kubura ta kasance marainiya. Mahaifiyarta mutuniyar kirki ce, wajen haihuwar ƙamshi ta rasu, shi ne aka mayar mata da sunan mahaifiyarta. Duk kayan da kake gani a cikin sashin nan kaf ɗinsu Kubura ita ta sanya min, har ta abin ɗumama ruwan zafi ta sanya min, don ba ta son nake amfani da ruwan sanyi sai na ɗumi. Duk kuma da kuɗin sana'arta take yin komai, ba ta dogara da kuɗin mahaifinta ba. Babu abin da zan ce mata sai dai na mata fatan samun miji na gari wanda zai riƙe min 'yar marainiyata, ya tallafi maraicinta. To amma ta ƙi ba su fuska, duk wanda ya fito ya zo da niyyar zance to insha Allah da ƙafarsa zai gudu, don ba ma za ta kula shi ba. In kuma ya ci sa'a ta fita, to fa sai dai shi ya yi hiran don kanzil ba za ta ce masa ba. Ikon Allah, cewar Safwan, "Mama lokacin ne bai yi ba, in ya yi za ki ga kamar hakan bai faru ba. Allah ya sa ɗan nan. To ku ci naman kar ƙura ya hau kai." Dambun Safwan ya ɗiba ya kai baki ya tauna tare da lumshe ido don daɗi. Hajiya Kaka ta dubi Amjad ta ce, "Kai ban ga kana shan komai ba." Ya ce, "Ni kaka kunun aya zan sha ba wannan ba." Kakus ta ce, "Ka ci sa'a akwai kuwa. Bari in kawo maka don wancan tunda ta shiga to fitowanta sai an yi da gaske. Don yanzu haka tana can tana lissafin ta da baya ƙarewa. Zan ga ranar da Kubra za ta huta da wannan lissafi." Ta shiga kicin ta ɗauko masa ta dawo. Karɓa ya yi cikin girmamawa ya ce, "Na gode kaka." "Ba komai, kai dai ku ci dambun. Ba daɗi a bar abu har ya yi sanyi." Ta dubi Safwan ta ce, "Kai ma ga kunun aya na kawo maka, duk ku sha." Ya ce, "To kaka mun gode." Shiru falon ya yi, Amjad sai shan kunun ayar yake yi a hankali don ya yi mishi daɗi sosai. Ya lumshe ido, "Kai kaka, wannan kunun aya akwai daɗi. Wannan in mutum ya samu ai kullum sai ya sha." To me zai hana? Ai kullum ƙamshi tana yi na siyarwanta ne.
Kaka ki ce dai tana siyar da abubuwa sosai, ai bata zauna ba, kaga tana siyar da ƙwai don shine babban kasuwancinta, sai take haɗawa da zoɓo da ta ga ana neman kunun aya sai ta fara yi da shi. Tana sayar da katin waya ga abincin siyarwa duk tana yi. Sannan tana koyar da manyan mata. Kai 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 lallai, ashe kaka kina da babbar 'yar kasuwa a tare da ke. Shi ya sa kaka kike jin daɗin ki. Shi ya sa ka ji na ce maka ina alfahari da ita, don ta zama jaruma, don duk yaran cikin gidan gona ita ce take ciyar da su tana biyan su kuma albashi, hatta yayunta guda biyu duk a ƙarƙashinta suke, tunda su sun ƙi kulawa da neman na kansu, in sun yi hankali sai su nemi na kansu. Bata kai ƙarshen maganar ba ta ji sallamar Baba Mai Zuma. Amsa masa suka yi ya shigo falon tare da su Ya Jamal a bayan shi. Zama ya yi a kan kujera yana mai duban su Amjad tare da mamakin me ya kawo yaron Alhaji Majid har cikin gidansa. Zamowa daga kujera su Amjad da Safwan suka yi suna mai gayar da Baba Mai Zuma. Ya amsa cikin kulawa ya ce, "Yaya Alhaji, ya kwana biyu bai shigo garin namu ba?" "Eh, wallahi baya samun lokaci ne, yanzu ayyuka sun yi yawa." "Allah sarki, ai sai a hankali. Baran ma su da suke da jama'a. To Allah ya taimako." Suka ce amin dukansu. Hajiya ne ta dubi Baba Mai Zuma ta ce, "Ashe ka san su?" Ya ce, "Eh, wancan yaron Alhaji Majid Arab ne, shi kuma wannan abokinsa, don yawanci tare suke zuwa garin nan." Allahu Akbar, ka ce ina tare da yaron mutumin kirki. Babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Halinsa na gari ya bi shi. Ashe aiki ne ya yi masa yawa shi ya sa ba ma jin sa, hatta kayan sallan da yake mana sallah biyu kenan bai mana ba. Allah ya sassauta masa wannan aiki don wasu da dama sun shiga wani hali a garin nan. Don ya saba raba mana buhun shinkafa. Wannan madaidaitan, za ka ga an bi gida-gida ana rabawa tare da siga kowa mudu 5. Daga baya kuma kafin sallah sai a zo a rarraba mana zannuwa. Ni kam da na ce hala yana aikowa da kayan masu rabon ne suka riƙe don ba halinsa ba ne rowa. Allah dai ya ƙara masa arziki da lafiya. Duk aka ce amin. Sannan ta dubi su Kamal ta ce, "Ku kuma lafiya na gan ku a nan? Ina aikinku kuka bari kuka zo nan?" Gyaran murya Baba Mai Zuma ya ce, "Abin da yake tafe da ni kenan, ganinki da baƙi kuma ya sa ni shiga wani zancen. ‘Yarki ce ta kore su, ta ba su hutun sati 2, shi ne suka je suka gaya min a kan na zo na ba ta haƙuri su koma bakin aikinsu. To ai tun da ka ga haka wani abin suka mata. Don haka kurum Kubura ba za ta kore su ba. Ku dai ku ji tsoron Allah, ku yi koyi da ƙanwarku, kowannenku ya nemi abin dogaro da kansa. Ku yanzu ba ku ji kunya a ce a ƙarƙashin ƙanwarku kuke aiki duk da ba abin kunya ba ne, amma ai zai sa ku ji ƙwarin gwiwar neman na kanku, kuma dole fa sai kun jure don kuɗi ba za su zo muku kuna kwance ba. Dole sai kun jajirce, ni dai babu ruwana a wannan magana. Ba zan mata shishshigi ba a al'amuranta, ita ta san wahalar da ta sha har ta kawo haka. Don haka sai ku jira duk hukuncin da ta yanke a kanku." Baba Mai Zuma ne ya ce, "Yanzu ina ita Kuburan take? Don na leƙa gonar ba ta can." Aka ce ta shigo gida tana ɗakinta. Kai Jamal, tashi ka je ka ƙwanƙwasa, ba wai ka shige mata ɗaki ba. Ina kwance don har na fara barci. Na ji ana buga ƙofar ɗakin, na yi mamaki don na san Kakus ba ta ƙwanƙwasawa sai dai ta shigo. Na tashi na ɗauki hijab na sanya na buɗe ɗakin, ganin Ya Jamal ne ya sa ni ƙarasa fitowa. Ya ce, "Ki zo in ji Alhaji." In na dubi falon sannan na ƙaraso gurinsu na zauna a ƙasa kusa da ƙafafun Alhajinmu. Na ce, "Alhaji, barka da rana." Ya ce, "Yau Kubura ga ni a gabanki a matsayin uban su Jamal. Na biyo jin ba'asin abin da suka yi ne har aka ba su hutun sati 2." Sunkuyar da kai na yi cikin sanyi da kuma alamar barci a tare da ni na ce, "Alhaji, ba haka ba ne, daman samun su na yi da karya min dokar gidan gona, kuma sun san cewa duk wanda ya karya doka babu ruwan sana'a da kasuwancinmu da mutum, kuma Kuma abin da suka yi ganganci suka min, suna neman janyo min asara ne. Duba na Alhaji ya yi ya ce, "Wane irin asara kuma?" Eh, asara zan ce, domin barin kaji suka yi ba su da abincin dare, bare ba su da abincin dare. Suka bar su ba ruwa ba abinci, sai kuka suke yi har zuwa ƙarfe 3 na dare. Har na zo na ba su abinci babu wanda ya sani. Yanzu ko da sace kajin aka zo yi, ai har za a kwashe duka a fita da su ba su sani ba. Suna can suna barcinsu. Shi ne na ga ba su shirya ma aikin ba, na ce su je su huta, in sun shirya sai su dawo. Kuma kowa ya zo da mahaifinsa don a sake sabon karanta musu dokoki. Kaɗa kai Baba Mai Zuma ya yi ya ce, ta nan ni ma ina bayan ki. Ba zan ba ki haƙuri ba, sai dai zan so ki duba lamarin, tunda har suka je suka gaya min laifinsu, sannan kuma suka roƙe ni da na zo na ba ki haƙuri, to ina son ki sake ba su dama. In aka samu akasin hakan to ni ba na cikin maganar, sai ki yanke duk abin da kika ga dama, amma wannan karon ina mai nema musu afuwa. Shiru na yi har Kamal ya ce, don Allah ki yi haƙuri, za mu kula. Duban su na yi na ce, na haƙura na janye, amma sai nan da kwana 3 za ku dawo bakin aiki, don Allah addan yara ki yi haƙuri, in ji Jamal. Na ce na gama magana, in bai muku ba za ku iya ajiye aiki. A'a wallahi ya yi, mun gode suka. Baba Mai Zuma ya ce, to an gode ƙamshin Hajiya, sai a daɗa haƙuri, Allah ya muku albarka. Muka ce amin. Sannan suka tashi suka fita, ni ma komawa na ɗakina nai. To kaka za mu wuce, sai mun sake dawowa, cewar Safwan. To an gode, a gaishe da Alhaji, madalla. Ta rako su har bakin ƙofa. Ba za ka tambaye ta yadda ake siyar da abin da Satira ta ce a siyo ba? Me amfanin surutun? Amjad ya yi maganar kamar ba shi ya yi ba, yana ci gaba da tafiya. Juyawa Safwan ya yi don ya san ba zai tambaya ba tunda ya faɗa. Juyawa ya yi ya ce, kaka, don Allah ko kin san yadda za mu samu wani abin yara ana ce masa cinnaka? Na san shi ai a gidan nan ake siyarwa. Ba yara kaɗai ke sha ba, har da manya ma suna sha domin da madara ake yin sa. Ikon Allah, ashe ma yana kusa da mu muke neman gurin siyarwa, cewar Safwan. Juyawa ta yi daidai bakin ƙofar falonta. Kubura, yi maza ki kawo musu cinnaka. Fitowa na yi fuska ta ba walwala na ce, ni fa kaka babu a gona, sai dai ki je ki karɓa musu a gun Siyama in bai ƙare ba. Kin ci gidanku ni ce zan je na karɓo? Kin wuce kin karɓo musu ko kuwa? Baki na turo gaba ina mai shige su. Na nufi cikin gidan gona na karɓo roba 5 na kawo musu. Lokacin har sun iso bakin motarsu na miƙa ma Safwan na ce ga shi kuɗinku 1,250 ne, don kowane roba kuɗinsa 250 ne. Na kawar da kai gefe. Murmushi Safwan ya yi ya ce, da kyau 'yar Hajiya, ashe ke ma haka kike kamar ɗan Hajiya, dole ashe tafiyar taku ta yi ɗaya. Ya zaro 15 ya miƙo min. Zan karɓa na ga an fizge kuɗin, duban wanda ya fizge na yi tare da aika masa da harara. Amjad ya ce, ke har kina da kunyar da za ki sa wasu koɗaɗɗun hannunki ki karɓi kuɗin? Ba za a bayar ba, ki fara lissafi sai na fanshe kuɗina da kika satan min. Wani kallo na bi shi da shi na ce, sata? Allah kar ya nuna min ranar da zan saci abin wani. Don haka ka rubuta ka ajiye sai ka biya wannan kuɗin. Don ba na asara kuma ba zan yi sana'a wasu zaune gari banza su zo za su karya min jari. Tahowa ya yi ya nufo ni fuska haɗe. Ganin ya nufo ni fuska ba rahama na juya da sauri cikin gida. Man, me ka yi ma yarinyar nan ne ɗazu? Safwan ya wurgo ma Amjad tambayar yana mai ci gaba da tuƙin da yake wafa. Yarinyar da muka baro ta yanzu. Sannan me yasa ka shigar musu gida sai ka ce wani ɗan gidan? Har ya cire rai da jin amsarsa sai kuma ya ji ya ce, so nake yi na nuna mata ita ƙaramar mara kunya ce. Ta san har cikin gidansu zan iya shiga na mata duk abin da na so. Ga iyayenta masu hankali da karamci amma ita sam ba ta da kunya. Ita ko na gida ba ta bari ba bare na waje. Su ma yayin nata sai ka ce wasu dolaye har haƙuri suke ba ta.
Tsaki ya yi yana mai kawar da kansa. To wai Amjad, an gaya ma kowa irinka ne mai girman kai? Dole ne fa su bata haƙuri don a ƙarƙashinta suke, ko ni ne iya adalcin da zan yi musu kenan, don ba su san ya aka yi ta kawo haka ba. Tsaki Amjad ya kuma ja ba tare da ya yi magana ba, sai ma gyara kwanciya da ya yi a jikin kujerar motar. Wato Amjad, ni fa yarinyar nan ta burge ni, ina matuƙar ƙaunar ganin mace ta tsaya da ƙafafuwanta. Ka duba ka ga yarinya da ita amma har ta iya tsara plan haka. Gurin ya burge ni, ga tsafta ba laifi. Shi dai Amjad bai sake bin ta kansa ba. Safwan ne ya sake duban Amjad, to wai me za mu ce ma Abba ne game da filin? Ɗaga kafaɗa Amjad ya yi ba tare da ya buɗe idonsa ba. A haka har suka iso gidan Safwan, ya sauke Amjad ba tare da ya shiga ciki ba. Ya ce za su yi waya, bari ya ƙarasa gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku kasance da Mabsuta TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa, faɗakarwa.